Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu mai suna Alhaƙul Mubin. Wannan shine haɗuwa na 11. Za mu karanta hadisi na 21 da kuma na 22. Alhadisul hadi wal ishirun, hadisi na 21. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhu qal, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Lallai Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai ga gargara ba. Hasanun, kyakkyawa ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi. Alhadisu Thani wal ishirun, hadisi na 22. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hujibatin naru bi shahawat, an kange wuta da abubuwan sha'awa, wa hujibatil jannatu bil makarihi, kuma an kange aljanna da abubuwan ƙi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhamdulillah, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na 12 inda za mu kawo muku hadisi na 23 da kuma na 24. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.